Ba. Yau 18 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna da cikin rayuwar Ibn Taymiyyah rahimahullah, wanda babin jajircewan magabata akan gaskiya ko akan addinin musulunci, wanda mun kira babin farko bijinta mawaqif, ainihin jajircewa akan wannan addini. Huwa Ibn Taymiyyah kenan yaqulu li na'ibi qal'ati Dimashq, yana faɗi wa na'ibin birnin Dimashq fi fitinati Gaza, lokacin da faɗa da aka yi rikici a zamanin Gazan, lokacin Mogolawa. Shawarar da yake ba wa gwamnati da kuma shi na'ibin cewar law lam yabqa fiha illa hajarun wahidu, in babu wani abu a garin nan sai dutse ɗaya ya rage maka a hannunka, fala tusallimhum, kada ka bayar da su dalika, wannan dutsen, in istata'ta. Inda ya faɗa ne a ci gaba da faɗa har akwai mai numfasawa a garin, a ci gaba da faɗa, kuma Ibn Taymiya na ciki. Don haka ne za a zauna a ci gaba da abin da za a yi har zuwa illa masha Allah, ba abin da ya rage a hannun sarki sai dutse ɗaya. Ya riƙe dutse nan ka da shi. Ƙarshe wuya ta yi wuya, faɗa ya yi faɗa, fasullimatul qala'a, aka miƙa ƙasa min adad tatar saboda wahala. Bala'in faɗan ya yi faɗan, artabun ya yi artabun. Wa kana ya duru kulla laila, ina zagayawa dukkan dare alal aswar, a bisa ganuwan garin ɗin. Shi a hakan sai ya je ya kewaye ganuwa. Ya harridun nasa, yana kwaɗaitar da mutane ala sabr wal qital. Malamai ba zama suke ba inda suke zama a je a aikata kaza, suna fitowa. Su ba su ne hukumomi ba, hukumomi na yin abin da suke, amma malamai suna taimakon su in dai akan gaskiya ne. Da daddare zai fita ya dinga samun tsobe-tsobe masu tsaro, tsobe-tsobe masu tsaro kuwa tsaya ba komai, shahada za ka yi. Wanda ya mutu ya yi shahada. Babu magana a nemo buraye, ba magana a nemo lali, ba magana a ebo ainihin yan daba ba ta taso ba. Ahalus sunna, ku miƙe ku ba da rayukanku don kare addini, kare ƙasa, kare al'ummar manzon Allah. Saboda kan kuma ala ra'asihim huwa, yana jan hankalinsu, yana ƙarfafa musu gwiwa, gashi a ciki kuma ga shawararsa ga shugaba. Wa yatlu alaihim ayatul jihadi, ina karanta musu ayoyin jihadi. Ba tsimi yake ba su ba. In ma tsimi ne to sai ka kira shi tsimi mujazi, amma ba tsimi yake ba su ba, ayoyi yake karanta musu da falalan jihadi war riba da falalan riba, kuma suka tsaya akan haka.
Wannan suna su ta kai jikinsu ne suke suna ji a jikinsu. Ba wai matsatsi ne na zuciya. Mu yanzu matsatsin da ke damu mu na zuci ne kawai. Ɓacin ran da ke damun mutum ɓacin ran ne na zuciya. Za a tsallake na zuciya. Za ta kai ga jiki. Sunnatullahi ne. Falan tajida li sunnatillahi tabdila wala tahwila. To haka malamai suna kira kuma suna gaba ko suna ciki. In an ce gaba zai zama ma'anawi, ba duk inda za a je su ne ainihin a in suka fito suka ce sun fito shi kenan. Da aka tattara kana da jiki, wani ya fi ka ƙarfi, wannan ya fi ka jiki, wannan ya fi ka jarumta, wannan ya fi ka yarunta, wannan ya fi ka kaza, wannan za muddin da kana cikin su. Tun da lokacin da aka yi da ƙarfin, ai an gwada ƙarfin an gani. Amma yanzu ran ne a tsaye. Wa kadhalika kana sha'anuhu, haka lamarin Ibn Taymiyyah fi waqa'ati Shaqhab, a faɗan Shaqhab nan ma yana nan. Wa kana ya'idu al-muslimina bin nasr, yana wa musulmai alƙawalin nasara. Ma'ana yana ce Allah fa na nan, Allah ya tsaya muku a hadhihi marra. Wa yu'akkidu kalamahu, yana ƙarfafa maganarsa fi dhalika hatta nasaru ala aduwwihi, har Allah ta'ala ya ba su nasara akan makiyansu. Wa fi kitab lil Jardi wal Kasrawaniyin, ya kuna ne guda biyu. Abba ko abana aidan an siyasati rashida, ya yi bayanin jagoranci shiryayye, jagoranci kimtsatse wanda kuma an samu natija. Wa arja'a ba'dun nashizina min ahliha ila al-islam, ya dawo da waɗanda suka yi bore daga 'yan ƙasan zuwa ga musulunci. Wannan na daga cikin jajircewar Ibn Taymiyyah. Kuma har a lokacin kuma ga irin can martanonin da aka dinga yi masa. Ba ga makiya can waje ba, ka duba dai tun da aka ci an dawo da su musulunci, ka ga da suka yi. Aka yi wacce aka yi akan haka. Magol kafiri ne, a kafirai ma kafiri ne, da shi aka yi artabo kuma aka yi faɗa aka gama. Sannan 'yan gida suka tashi, don me zai daga, don me za a fifita shi, don me za a nuna shi, don me ya taso ma ga mazhabar shi can tasubanci ya taso. Shi wannan wani to ba za a ce sunnatul ba, sunnatu shaitan ne kenan. Hanyoyi ne na shaitan, tunda Allah na da sunnarsa, shaitan na da ka'idun da sa, shi ma yana zuwa duk abun da aka tawo ga yadda zai bata. Inda duk umarnin Allah ɗaya ya taso, to shi kenan sai ya sai shaitan ya sa nashi a gaba, ya sa nashi a baya, na Allah nan na tsakiya. Mai neman suna ibi umarnin shaitan na ƙarshen, tunda hanyar zaƙewa. Malalaci ya ɗauki sunan shaidan na ƙarshen, dama shi na baya, amma musulunci na tsakiya. Min ahammil masaili, daga mas'aloli masu mahimmanci, allati hawala Hussad ibn Taymiyyah, wanda maƙiyan Ibn Taymiyyah suka nemi an yanalu biha minhu, su ji masa, an yanalu minhu kenan, su ji masa biha ta dalilin waɗannan matsalolin. Maki yasa ka ce kai annabi ke ce Allah ya tsaye riƙe, Allah ya tsare shi daga mugun abin masoyi maki. Idonsa na kanka, zuciyarsa na kiyonka. In ya ga alheri ya shiru, In ya ga kuskure ya yaɗa, in bai samu kuskure ba ya ƙaƙara kuskuren da kanshi. Ga maganan da kai sai ya juyar da ita mai yadda ita wani abu daban. To kuma mafi yawancin mutane da aka ce ɗin nan shanu ne, ba ni na faɗi ba, Ibn Taymiya ne faɗi, yawancin mutane shanu ne. Wannan abun suke nema. In za a yi gaskiya 100 ba su kalle ta ba, aka samu kuskure ɗaya shi za a yaɗa. To suka bi suka taro wata shubuha suna neman kama Ibn Taymiya da ita. Mas'alatu shaddar rihali ila al-qubur. Daura kaya zuwa kaburbura as-salihin. Ma'ana yin tafiya takanas don ziyartar kabari, kamar yadda aka yi tafiya takanas don hajji ko don umra. Wa ghairihi. Qala Ibn Kathir rahimahullah inna jawab Ibn Taymiyyah, jawabin da Ibn Taymiyyah yayi akan wannan mas'ala fi hadhihi al-mas'ala laysa fihi manu ziyarati qubur al-anbiya'i, bai hana ziyartar kaburburan annabawa ba. Shi bai ce ka a ziyarci kabarin annabawa ba, bai ce ka a ziyarci kabarin salihai ba, kai bai ce ka a ziyarci makabarta ba. A maganganunsa ya ce a ziyarci makabarta. Ziyartar makabarta na daɗa imani, na tuna mutum lahira. Abin da ya ce kai a kar a yi, a yi tafiya takanas don kabarin wane ko don makabartan wane. Mutum ya tashi daga nan takanas ya tafi waliyai Kano. Wannan shi ne shaddu rahim. Amma kana Kano ka gangara makabarta ka je kai musu du'a'i, wannan yayi. A ka je garin ka je makabarta ka samu wasi, wannan kabarin malam wani kenan, wannan kabarin sarki wani kenan, nan kabarin kaza kenan, ka wasu wannan yayi daidai, kana iya zuwa. Amma yin tafiya takanas don ziyara shine aka ce ba a yi sai a wuri uku: Makka, Madina, Baitul Muqaddas. Amma duk wani wuri a duniya ba a ɗaura kaya a je takanas. Abu da Ibn Taymiya kenan ya ce, sai suka juya magana suka ce ya hana ziyartar kabari. Ba ma kabari ba, ya haramta ziyarar kabarin annabi, kabarin annabawa, saboda shi baya son annabi. To irin wannan dole ko da baka ce Allah ya isa ba maka haka, lisanul halin ka na cewa tunda kai baka faɗi ba, kuma ba manufan ka kenan ba, kowa ya sani. Illa makiya Allah su juya magana, ba wai yanzu ne aka fara juya magana ba. Kai ka yi karatu ka gama, a ɗauki karatu na ce kai wa wani raddi, kai wa wani raddi, kai wa wani raddi, kai baka sama abin da wani ya faɗi ba, ina ruwanka da wani? Wannan dole sai ka ce to Allah ya isa. Ba wanda kai wa raddi, karatu kai a littafi, ina ruwanka da wani har da zaka masa raddi, me haɗa ka da shi? Ba magana kawo na raddi. Ko ina jan hankalin ɗalibai masu haka su gutsura karatu su ce wannan karatu a kaiwa wane, wannan karatu a isarwa wane, raddi ne. Wannan ku kuka faɗi. Sai masu haka sai a baku da Allah. Amma an ja hankalin ku kafin mu ba ma raddi, tunda ba a yi mana abu da to ma mun ji maganan haka za mu yi raddi. In ka tsaya ka ji magana an yi kaza an yi kaza, ka ɗauko ta shi ne za ka yi raddi. Muna zaune cikin masallaci, karatu muke a littafi ko muna karanta wa kawunan mu ne. Ba kamar yadda bayan Allah kan ce suna karantar da duniya, muna karantar da nan Kinkino, cikin masallacin Kinkino. Shi muke karantarwa. Ra'ayinmu ko karatun da muka yi bai shafi yan Kinkino ba, sai wanda ke cikin nan. Ba mu Ba mu shafi yankin ba da su muke batun da menene malamai da yawa cikin Kinkinau suna nan suna da ɗalibansu, suna karantar da su, kuma karatunsu daidai ne. Ana masu fatan alheri. Na kana raddi a ce kan karantar bayan malamai ne ke karantar da duniya, mu muna karantar da masallaci. Masallacin ba duka ba su sallah ba, wanda suka zauna wa ya sallah, wanda suka yi sallah suka tafi, wannan ba ɗalibai na ne ba. Muna dai yan uwana ne musulmai, muna harkokin musulunci tare da su. Amma ɗalibi ya ce ba da ce a laysa fihi man ziyaratul qubur al-anbiya was salihin, wa innama fihi dhikru qawlaini. Magana biyu ne a maganar Ibn Taymiyyah fi shadd rihali was safar ila mujarrad ziyaratul qubur, daura kaya da yin tafiya takanas don ziyartar kabari. Wa ziyaratul qubur min ghairi shadd rahali, ziyartar kabari ba tare da yin tafiya takanas ba ilaiha mas'ala. Yanzu ka tashi ka je anguwan Ma'azu, ka ga ka yi du'a'i wa makabartar anguwan Ma'azu, wannan ba shan rahali ne ba. Ka tashi ka tafi Ɓashama ka ziyarci makabartan Ɓashama, ko ka shiga Rigasa makabartan wane, ko makabartan wuri kaza, ko anguwar Sunusi makabarta kaza, ka je ka shiga ka yi ziyarar ainihin waɗanda suka mutu, wannan halal ne, zai tuna ma lahira. Min ghairi shaddi rahali ilaiha mas'ala. Wa shaddu rahali limujarrad ziyara, ɗaura kaya musamman don tafiya, tunda ana ce ɗaura sirdi, mu yanzu ana ce shan mai, sha mai don zuwa gari kaza. Mas'ala ukhra. Don haka nan ziyartar kabari abu ne mai zaman kansa, amma ɗaura kaya, shirin mutum ya shirya tafiya ta takanas daban ne. Wa shaykhu man hawa shaykh Ibn Taymiyyah rahimahullah lam yamna'a ziyarat al-qubur, ziyarat al-khaliyah an shadd rahli, bai hana ziyara keɓaɓɓa daga ɗaura kaya ba, bal yastahibbuha, yana ma santa, yana cewa mustahabi ne a ziyarci kabari, tunda akwai ingantaccen hadisi haka. Wa yundabu ilaiha, yana jan hankalin mutane, yana kwaɗaitarwa a ziyarci kabari. Wa kutubuhu wa manasikuhu, littattafansa da littattafan da ya rubuta na ibada, tashhadu bidhalika. Wa lam yata'arrad ila hadhihi ziyara, bai taɓo wannan ziyara da niyyar hana ta ba fi hadha alwajhi fi alfutiya, wala qala innaha ma'siyah, bai ce ziyara sako ba ne ba, wala haka al-ijma' ala al-man'i minha, bai ruwaito ijma'i kan hana ziyaran ba, wala huwa jahilu qaulin rasuli, bai jahilci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zurul qubura innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ko ziyarci kaburbura, kaburbura ziyara na tunatar da ku lahira, musamman ziyara na tadabburi, ziyara na dubawa, ka duba ka kalli duk yan tsubi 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 ƙasa da duk mutane da ciki. Sannan kuma ce maka an yi wasu ma aka yi akan wasu, wani ya ce maka mayawa na uku kenan, alal aƙalli mayawa na biyu kenan. Duk inda ka kalla a makabarta, musamman wacce ta fashe maruɗin nan, inda ka ga wani sabon wuri ana binne mutane, akan wasu ake binnewa. Duk ranar alkiyama ko ran da aka busa kafan tashi alkiyama, wurin nan za a ga jama'a, za a ga ɗan adam, maza da mata, da haka kawai za ka wuce. Duk da yadda aka buɗe aka binne mutane, mai rabo da mara rabo nan za a ga su, masu sako da masu da'a nan za su bayyana. Ba magana ce yaro babba, amma dai maza da mata, haka nan za a tuttuɗo wani kan wani, wani kan wani. Ba mu sani ba, kila ko da can kafin a yi Kaduna, kila an taɓa ma zama a wurin.
Wannan wanda muka sani kenan, tunda da wannan duniya ba ta yau bace ba. To haka nan mutum zama ya yi sage, ka zauna kai kaɗai ka yi tunani, ka ga ana washa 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 washa. Balla ce nan kauni. Da safen nan ka ga an haɗu kaman kasuwa. Binne wannan a wuce, wa'annan su binne shuru su tafi ba magana, wannan su binne ana koke-koke, wa'annan shashashu su zo su zauna, wannan a yi hira haka, a yi hira haka, ana tawayoyi, a zo a juya a tafi. Wannan menene aka ce mutane da ake ta binnewa, ake ta binnewa. Wuri na ba labari shuru. Yamma ta yi kuma an tashi, an tashi. Mutanen nan sun ba sa tashi. Gobe a dawo, jibi a dawo, kai. Inna fi dhalika la'ibra. Mutum ya zama lalle ne ba sai an ce ita tanadi ba, da kanka za ka tunani ce to kai akwai maganin zama a wurin nan. Wurin nan dama an san za a dawo wurin nan. Shi akwai wani tanadi da ya kamata mutum ya tanada a cikin garin nan wanda zan zo zama a nan wurin nan, sai ka koma cikin gari ka yi tanadin zuwa wurin nan. In kana da kayan tanadin ka shiga ka ɗebo. In kana ma da shi, tun da kana da lafiya, kana da kaya. Abin da za ka yi, ba za ka kalle wancan ya tanada jirgi, wancan ya tanada mota, wannan ya tanada, kai ba ka da wannan, a ƙasa kake, sai ka yi tanadin na ƙasa ka. Ka yi tanadin addini, ka yi tanadin taimakon jama'a, ka yi tanadin, ka yi tanadin, ka yi tanadin. Wanne abu ne ta baki wani dattijo ce, mana rora muke yi yanzu. Ta gama ɓace mana. Duk inda muka je wani abu mai lada sai mu yi shi, kuma samu lada. Shekaru sun tafi. Muna roron guzuri ne. Mu rori wannan mu sa a jaka, mu ɗauki wannan mu sa a jaka. An ce kaza da lada, in muna iya yi mu aikata. Kaza da lada shi ma mu yi. Kaza ma ana karɓan sa shi ma mu yi. Kaza ma Allah na son sa shi ma mu aikata. Kaza ma Allah na son sa shi ma mu aikata. An ce a zauna a shiru kawai shi ba lada ake bayarwa. To bari mu zauna kuma mu shiru na ɗan lokaci, mu yanka masa wani lokaci shi ma na shiru. To haka. Azumi na da lada lada shi ma mu yi. Muna iyawa. Ba wajibi ne ba. Sau da haka nan, me yake da suna? A wannan kenan. Menene ma gaba? Har na yi magana na marasa ina nake.
وصار وصار عليه.
Eh? Na'am, wa sara alaihi marra jama'a min al-hasadati. Wa sara jama'atun min al-hasadati alaihi marra. Wasu jama'a ‘yan baƙin ciki suka sake wani bore a kansa. Aka tanadi, aka tanadi. Hai Allah ne. Wato musamman ta ‘yan uwana ɗalibai, kada ka yi zaton an haɗa maka mugunta ka tsallake yau wai ta kare. Na gobe sai ya fi na yau. Inda ana amfani da wayo, to an haɗa maka mugunta, kila ka ɗan bari ka gwamzu kaɗan. To amma maƙiyan nan su abin da suke nema halakanka shi ne kawai suke nema. Don haka don an haɗa ma abin da aka haɗa ma ka tsallake, gobe sai an yi dobulin kowane muguntar da aka shirya sai an ninka ta. Idan ka tsallake ta wancan satin, wani watan wanda za a haɗa sai an ninka ta, za a ce an ba shi magani bai yi, amma a halakarwa bai halaka ba, a ninka ta. Yadda ka san dai likita in ya baka magani ka sha na kwana 3 baka warke ba, sai ce ba komai, akwai wannan an ninka shi kaza, bari a bashi, zai kashe ciwo. Ka sake ce to abun gaskiya ya wuce haka, sai an yi kaza. In ka je awon ya gagarce, to shi kenan yanzu a je a yi hoto. Hoton nan an yi ta yinsa sunan shi kala kala. A yi waye, a yi waye. In abin ya faskara sake cewa a sake yin kaza, a yi ninka kaza. In abin da ka yi ɗauke ka ce ba ka miƙa ka hannun wani. Wani ne ka ƙasa kaza, wani menene shi ma kansa haka zai je tambayoyin likitoci, ga ciwo na same shi kaza kaza da me kuke gani a wannan ce gaskiya wannan ciwo ba mai iya maganin sa. In akwai abokan sa wanda zai iya maganin sa zai zo ya masa maganin sa. In babu shi kenan sai a taru a duba, eh wannan yayi kama da ka sai wayoyi yanzu.
Gashi gashi a kawo shi wuri kaza, za a yi abun nan ɗinsa. A cikin nan za a yi inda za a je wannan ciwon sai an kawo da shi. To haka makiyin ka yake. In ko haka ne, ina ga akwai aiki. Kada wai ka ɗauka yau an haɗa ma mugunta ka tsallake na je ji haba wani soso ɗin ne, suna nan. Ba su bari ka. Amma kai ka bar su. Ka rabu da su, don in ka dakata su ba za ka yi aikin Allah ba. Ya ce to tun da aka yi maka ka amma ka tsallake, to kai ko tun da ka tsallake su ma bari su gani. Ha, rabu da su. Ka bata kanka lokaci a kansu. Kai akwai abin da kake nema, su ko ba sa neman komai. Kai kana neman aljanna. Kai kana neman ka shiga aljanna. Kai kana tunanin ka kuɓuta daga zunubanka. Yaushe za ka zama kana faɗa da wani? Har ya haɗa ma mugunta ka tsallake, ya gane, kila ma ya ce sannu, ya koma gefe, na me za ka bi shi? Ci gaba da aikinka. In shi ne ajalinka zai wuce da kai. Saboda ganin kai kuma sai kai fatan shahada. In ko ba shi ne ajalinka ba, Allah zai ci gaba da kare ka, kuma ga tanadi ka tanada. Don in ka dakata masu bakin ciki sai ka kwana baka yi bacci ba, kana shirya yadda zaka da su. To ya kai asara. Ikiyamun laili abin da ya sauƙaƙa. Ɗauki littafin ka kai nazari abin da ya sauƙaƙa. Ɗauki alƙur'ani ka karanta abin da ya sauƙaƙa. Wancan ka rabu da shi, Allah ya mu da sabo. Abin da yake son ƙwace in ya ƙwace shi kenan. Abin da ka dai abin da kake iyawa. Ka yi abin da za ka bar wa Allah sauran. To haka a rayuwar Ibn Taymiyyah na nuna mana haka. An haɗa mana masa ya shiga haɗari, ya Allah ya fidda shi, an sake haɗa wani Allah ya fidda shi, har kamar yadda muka gani a baya, ran nan sai Allah ya danka maƙiyansa a hannunsa sai ya ba su. Tunda wannan ba zai ba shi nasarar da yake nema ba, hucewa zai a duniya, ce a ba su, tunda dai ba aljanna ce ba, ya yafi. Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka ba mu haƙuri.
Amin.
Wannan shine tazkiyatun nafsi. Idan baka ga kawaran ka ba ta da tsarki, har dai tana da tsarki, zaka iya haka. Zaka iya haka. In ana son a ga fushinka, to a taɓa Allah. To wanda ku duk ita taɓa Allah ba ka taɓa yafe masa. Eh, tunda taɓa Allah daban. Shaksiyar ka ka taɓa sai ka ƙyale. Amma Allah ka taɓa cewa ba ke na wani. Wa shakau minhu, suka kai kukansa annahu yuqimul hududa. Subhanallah. Yana tsaye da haddi, ya kafa gwamnati. Mu ma an taɓa ce mun kafa gwamnati.
Mm.
Shi ne wanda Allah sun yake so ya faɗi ana huɗu a ranar. Na taka masa burki. Akwai wani yaro da ya je buki. Da aka je aka yi wani buki, shi kenan tsautsayi ya same shi daga waɗannan 'yan matan amarya, sai ya zina da wata. Ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka, shi yanzu ya zai yi lahira. Amma an ba shi labari a Kinkinau ana tsayar da haddi. Don haka ya zo ya samu Allah, ya roƙe shi, to don Allah kai min hanya ka haɗa ni da malam a yi min haddi. Ma ga Allah sai ce a'a, ai kaji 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 kaji, sai ga Allah zai yaudare shi. Sai shi malam ni dai kaɗa ni da malam ɗin kawai. Inda labari Allah zai yi bani ba zan yadda ba. Zan yadda tun da bai taɓa yin ƙarya ba. Ni dai a iya sanya bai taɓa, ban taɓa kama shi da wata magana wanda na same ta ba haka take ba. To amma zan yadda, ma dai zan yadda ne kawai. An ce mutum ya zo yana kuka zai da masa da haddi. Don duk inda ka ce mutum ya zo yana kuka zai da masa da je kai da labarar da shi. Ko dai yaudara kuɗi ba gaskiya ba ne ba. Wannan da ya kawo yaron nan can wurin muka tsaya da shi wani gamjeje. Wallahi ma da ce ma na ayi min rai a tsayar min da haddi, sai kuka. Hawaye sosai a jikinsa, idon sa ya jajawa. Na ce to gaskiya ba na tsaye da haddi. Ba mu tsaye da haddi, hukuma ke tsaye da haddi. Mu nan ko shari'a ba ma yi.
Iyakacin abu ya taso a ba da haƙuri, a yi sulhu, a nuna muku gaskiya. Kaza ya kamata ka yi, kai kaza ya kamata ka yi. In na gaba za ku bari ba, na ce to ku ba da bi. Amma in aka ce ya sasantawa, ba hatta sasantawa ne na kan ce ban sasantawa, na ba na rabon fada. Don ka zo da ni da abin da ke gabana. Oh, in za ku iya amfani da karatu ga shari'a abin da ta ce ku yi amfani da kuma za ku yi to ku ba da wuri. Na da matsalolin da ke gabana. Na san shari'ar sasantawa. Kana ya ka kwana 5 kana sasanta mutane ba sasantu ba. Tunda ba jin magana ake ba. In magana duk da ake, in filoli na suna jin abin da ake faɗi, to ana jin abin da ake faɗi. Sai abu ya taso za ka gano duk maganar da ake mutane na jin kai. Sai wani abu ya taso. Ba wanda za ka ce masa ika za yi, ba wanda za ka ce masa bakka za a yi bari, sai dai in lamarinsa bai taso ba. In wannan abu bai taso ba zai ce maka wallahi tallahi duk abin da ka ce shi zan yi. In za ka miƙa ne a kashe ni zan yadda. Ce a'a, wane ne? Ban miƙa ka inda za a kashe ka. Ni ma ba ni da wurin. Na ja hankalinsa, na ja hankalinsa masa ka koma karatu. A yanzu a zato na ba inda za a yi maka wannan haddin a Najeriya. Ko zamfaran da ake magana kaza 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 muskila ce, akwai juye-juye a ciki, za ka yi ta wannan ka je ka nemi ubangijin ka gafara, ka yi ta istighfari, ka yi ta istighfari, ka zo ka dukufa kan karatu. Ya ce shi ne algarkawin, ya ce shi ne. Ya juya ta. To kaga ana yi a yi shari. Na san wannan magana ta ma tsaurin ce an zo an gani, to wannan tsayarwa da haddi. Ba magana tsayar da haddi. Akwai wani taɓa zan wani jami'i ga ya zo ya same ni. Har ma galatsi ne na je gace na son ganka, na ce to shi kenan wajen ganka. Ni ba wasu matsayinsa ba, sai ƙarshe ce ashe maganar da ake faɗi ma kanka duk ƙarya ce. Cewa aka ce kafin a ganka ko wasu katta sai an ga kaza sai an ga kaza, muka yi dariya ce ka dawo gobe kila ka gansu. Yau ba su sani ba sun yi tafiya. Muka yi ta dariya ya kamata ya haka. To nan a je a yi maka sharri a ce ka kafa gwamnati. Masu cewa muku mutum ya zo ya ce ai ku gwamnati ne, ba masoyan ku ne. Duk wanda ya kalle ku ce muku ku gwamnati ne, ba masoyan ku ne, ba haɗa ku da gwamnati ke so. Ku gwamnati ne. Wanda ya ce maka ko tsoho ko yaro, in dai ma zai ce maka ban da rabu da yaro sai ce ya ji ne a wani wurin. Dattijo ke ce ai ku gwamnati ne, ai kai gwamnati ce, wannan ba wasa ne ba. Ya ba wanda ya gani. Saƙo ya zo ya isa, ko kuma wani abu ne a ransa. To haka aka Ibn Taymiyyah aka ce yana tsaye da haddi. Kaga shi gwamnati ne kenan. Kun san a baya can ma an tumce shi na neman halifa. Wa yu'azziru, yana ta'aziri, ina ladabtarwa. Idan mutum yayi abun da bai dace ba yakan hukunta shi. Wa ya haliku ru'usa aidan, yana aske kawuna. Nau'i ne na ta'aziri. Tunda shi balarabe in kai masa aski wannan ka hukunta shi, ka ladabtar da shi. Idan mutum ya wata giggiwa ce ya ce rororo yi masa aski. Ina sa aski. Wata kallama huwa ya yi maganganu ainihin fi man yashku minhu dalika wa bayyana khata'uhu. Ya zo yi bayani da kansa fi man yashku minhu, wanda ke karansa dalika, yashku dalika minhu wa bayyana khata'uhu. Ba haka ne ba, ni ban kafa gwamnati ba. Wa raha marra fi thullatin min ashabihi, wata rana ya fita cikin tawaga sahabbansa, ɗalibansa, wa ma'ahum hajjaruna, wa amarahum bi qata'i sakhara kanat bi nahari me suke da suna Qallo bi Dimashqa tuzaru wa yundaru laha. Kaga wannan Allah aka taba, shirka ce babba. Wata rana ya fita cikin tawaga na ɗaliban shi, Wa ma'ahum hajjarun, akwai yan dutse tare da su, masu fasa dutse, wanda suka iya yanka dutse da fasa dutse. Wa amarahum, ya ba su umarni bi qata'i sakhara, su yanke wani dutse, kanat bi nahari allo, tina cikin rafin allo bi Dimashqa, tuzaru wa yunzaru laha, akan ziyarci dutsen a yi masa alwashin kaza. Tunda wannan gunki aka kafa ya ta, tunda kuma sakacin mutanen gari aka wannan, ya tashi je ya sa aka yanke dutse, ya ja hankalinsu, ƙarshen ta ko da babu kuɗi. Tunda dutse da kake gani fasa shi sai wanda suka iya fasawa. Faqata'aha wa araha al-muslimina minha, ya hutar da musulmai daga wannan dutse. Wa min ash-shirki biha, da shirka da dutse. Fa azaha 'anil muslimina shubha, ya kawarwa da musulmai shubha kana sharruha azima. Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Amin.
Wa lahu ikhtiyaratu kathiratu, yana da zaɓe zaɓe da dama fi mujalladatin adida. Ya zaɓi kaza, ya zaɓi kaza, ya zaɓi kaza, wato abubuwan da ya zazzaɓa, ya yi ikhtiyarin daga ara'u afta fiha bima adda ilaihi ijtihaduhu. Ko bai yi kama ba, ko ya kusa kama magana da wani littafi na malam da ya yi cewar manufa ta ko mene na nan na tsaya da kuma matsala kaza, matsala kaza, ya kai ta yi ta ƙarshe ce to nan na tsaya a kanta, ban yi gaba ba, in ka ƙara min gaba kanka ma abin nan har yi wa littafi ainihin haka. Akwai dai maganganu a ciki da dama. To shi ma yana da ikhtiyaratu, ya so ya kama da haka. Wastadalla ala zalika, yayi hujja akan wannan duk abun da ya zaɓa a cikin rikici da aka yi min alkitabi was sunna wa aqwal as-sahaba was salaf, abun da ya tsaya akai ne. Ibn Taymiyyah rahimahullah rajul hadha sha'nuhu yukaffiruhu al-qadi al-maliki. Bawan Allah ne wannan, shine matsayinsa. Sai ga wani alƙali daga cikin Malikawa na kafirta shi, kamar yadda muka magana yan hasada, yan hasada ba malikiyan ne ya kafirta shi ba, a'a, wani ne daga cikin yan malikiyan ya kai martaban alƙali. Wa yuhawilu qatlahu, ba wai kafirta shi ɗaya ba, yana neman kashe shi. Kamar yadda wani bawan Allah yawwa ina ma nake ce to su ba musulmai ne su ba ce mana ya kamanta hasada. Hasada ta kan sa mutum ya yi aika aika ya fitar daga cikin ƙungiyarsu, ya yi hukuncin ba hukuncin yan ƙungiyarsu ba. Ai ko da ma misalin wannan mutum bai abin nan ba, ko haka kake kallo, dubi yan siyasa a tsakaninsu, ko ka dubi gidan sarakuna, ka ga yadda ɗan sarki yake haƙon ɗan sarki. Family ɗinsu ne, danginsu ne, amma wannan na shi ya zai iya kashe wannan akan wannan. In don to ballantana ya faɗi magana da za a kashe masa shi, ai tun zai aikata. To mutane ne haka mutanen suke, masu tsoron Allah kaɗan ne. Saka ana dai zaune da mutane, amma zukatansu zukata ba kyau. Sai dai mu Allah ka gyara mana zukatan. Da yasa ake ce taskiyatun nafsi. Ko daga ciki aka fara da talabul ilmi. Ko sannan aka kawo jajircewan wasu daga cikin magabata akan wannan gaskiyar, duk abin da za a yi masu suna nan akan gaskiyar su, ba sa bauɗewa. Wa cewar sai a kashe shi. Wa yuhawilu qatlahu wa ta'dhir, da yi masa ta'dhiri inda wa ta'dhiru inda malikiya al-qatl. Ta'dhiri a wurin malikiya yana kaiwa ga kisa. Don wata matsala ta taso wanda an rasa yadda za a yi da ita, babu wani abu nan ta kamar ana iya zama a yi nazari, in an gama cewar wannan mutum ladabin da za a yi masa a kan kaza sai dai a kashe shi, shi kenan ana iya kashe shi, zai ce masa ta'aziri ya wuce bulala 10 da ake magana. Wala tashtafi nufusu ba'd al-ulama wa siyasiyina hatta yunadi bi Dimashq. Kai zukatan wasu na malamai, ba duka ba, akwai na Allah, da wasu daga cikin masu mulki, La tashtafi, bata warke ba, hatta yunada bi Dimashqa, haƙƙi kira a Dimashqa. Mana ita kada aqidata Ibnu Taymiyyah halla damuhu wa maluhu, khususan al-Hanabila. Kuna gane magana? Tana da nauyi amma tana da zurfi ne, ya shafi shari'a. Ta kai har an fitar da wata doka. Tunda wannan doka ce, ba magana ce ta wai gefe irin maganganu ka tara yan mutum 20, ka ce ya tara mutum 20 ya kafurta wane, wannan ya tara mutum 10 ya kafurta wane, wani shi kaɗai ne ba zai zauna nazarin sai kafurta wane. Ba irin wannan doka ne ba, a'a, doka ce aka fito da ita, duk wanda aka same shi yana da ƙudurin wane a kashe shi kawai. Ya kafirta. Duk wanda ke da ra'ayin wane, babu gani in kana zaune fa kana karantar wane, sai ce wannan ɗaliban wane ne, wannan ra'ayin wane suke bi. Kai ko daidai da rana ɗaya baka da ra'ayi. Iyaka tun maganar da aka biyo kakara ka ce a littafi kaza na karanta, kuma littafin nan ma a cikin jama'a na karanta shi, ba zama na ni kaɗai na karanta duniya na harba shi cikin labari. Oh, bai da jama'a ka ɗauki littafin aka karanta min gilafin ila gilafin. Sannan kuma sai an dangana ma littafin ga inda ya bullo, ga mai littafin, ga inda magana ta taso, ga inda magana ta taso. Mu ba mu yi karatu ba, amma masu karatu sun yi karatu, sai mu karanta karatunsu. Burin mu kawai mu zama mun fassara muku daidai da wanda ke cikin littafi. In an samu kuskure, to wannan wani abu ne daga mai karatun, ba mai littafin ba. Saboda haka nan zukatan mutane, wasu daga cikin malamai da wasu 'yan siyasa ba su har ta kai an sanar a Dimashka mana ita kada aqida tabbana Taymiyya. Duk wanda ke da aqidan Ibnu Taymiyya halla dama wa malahu, ma'ana kafiri ne. In an ɗebi dukiyarsa sai baitul mali, ‘ya'yansa ba za su gaje shi ba. Ba a auren mai irin wannan aƙida, kashe shi ake, khususan al-Hanabila. Qala Ibn Kathir wa bi hadha wa amsalihi hasadu. Da irin wannan da ire-irensa ainihin suka tara suka nuna masa baƙin ciki wa abrazu lahu al-adawata. Wato har cikin gida fa aka haɗe, har wanda ake an ƙishi saboda ɗan wannan gidan ne, to gidan su ma ba sa san shi. Tunda sarki wanda ya zo da safe ke to an yanzu in ka dage irin wannan dage sai a ce maka ka kashe kanka. Yace a ne kafin ta kama za a yi. Kamar ya karanta irin wannan magana. Wa kadhalika bi kalamihi bi Ibn al-Arabi wa atba'ihi. Haka maganganunsa ga Ibn Arabi da mabiyansa. Fasada ala dhalika wa udiya. Tunda yayi maganganu akan Ibn Arabi. Ibn Arabi shine sahibul ittihadi. Mai ittihadul Aisha ce duk komai Allah ne. Idan ka ce akwai mahalicci, akwai halitta, ka kafirta. Mushriki ne kai. Babu halitta, babu mahalicci. Kowa Allah ne. Halitta Allah ne, Allah ma halitta ce. Wannan rana da wannan wata da kyankyaso da jaba da ƙwari da menene, duka waɗannan tajalli ne. Allah ne ya bayyana a surar kadangare, ya bayyana a surar kyankyaso, ya bayyana a surar mutum, ya bayyana a surar shadda, ya bayyana da surar tauraro, ya bayyana da surar sama, ya bayyana da surar duniya, ya bayyana da surar ruwa, ya bayyana da surar rago, ya bayyana da surar ɗan akuya. Duka Allah ne. In ka ce har akwai wani Allah mai halitta, akwai wani bawa da aka halitta, mushriki ne kai. Saboda haka nan an ka kai martaban ilimi ya kai ƙarshe ma'arifi, to kawai komai Allah ne. Ibn Taymiyyah ce duk mai wannan aqida kafiri ne. Nan ma suka taso shi a gaba. Eh?
Shi wanda ya tajalli shi matsayinsa kenan.
Eh?
Wanda ya tajalli a cikin iliminsu shi ne yake ɗauka komai Allah
Eh.
Eh, shine ya gano Allah ne ya tajalli. Ai dama zai ce shi ma kansa tajalli yayi. Ai Allah ne shi ma da yake magana tajalli ce ya aka ka zama Allah ce tajalli na bayyana ne da surar Allah da surar da amma ni Allah in ji shi. Wannan dai awamu, wannan Qur'ani ana karanta da jahilai ne. Awamu ne, ilmul awamu lil awam. Amma khawas
Ba ma ba Ibn ba mai alif da lam ba ne.
ba mai alif da lam ne ba. Eh, wancan mai alif da lam shine ainihin mai awasim wal qawas. Fa hasada ala zalika wa udiya. Wa lam yusallu ilayhi bi makruh wa lam yasilu ilayhi bi makruh. Amma ba su iya illanta shi ba. Wa innama akhadhuhu wa habasuhu bil jahi. Sun kama shi ne sun sa an tsare shi da matsayin alfarma kawai. Sun yi amfani da mukamin su ne kawai suka tsare suka kulle shi, ba a matsayin an kada shi ba, ba a matsayin an yi kaza ba, kawai ba wani abu ya shuru. Aka ja aka kulle. Qala wa lam yazal ash-shaykh mulazim al-ishtighal fil ulumi. Malam bai gushe ba, ainihin bai gushe ba tutur yana lazance da harkokin ilimi. Ya yi karatu ya karanta. Allah ya ji kan kamar sai ku ɗauke da ra'ayin Ibn Taymiya, amma ba magana Ibn Taymiya ne ba. Wannan fahimta zai ce to ku yi karatu. Ku yi karatu, karatu shine maganin takabbar. Kun babu wani abu da za a yi shi ba da karatu ba. Duk abun da aka kafa ba karatu a cikinsa to halaka ne. A yi mitin a shirya kaza, a yi mitin a tsara kaza, a yi mitin a tsara kaza. Ana karatu sai ba karatu, to ba nan wannan shirya ke shiryawa. Dole sai dai in an tashi daga sakamakon wannan karatu ya za a yi aika za a yi kaza. Sakamakon wannan karatu ya za a shi na aika za a yi kaza. Sakamakon yadda za a yi na za mu kullo a kaza mu karatun da aka yi na kaza to haka za mu kullo masa kaza da kaza. Amma ba su mutane da aikin su su tsara. Maza maza lokaci ya yi a tashi daga karatu ana son za a yi mitin. Mitin ɗin nan ba mai karatu a ciki, ba liman a ciki, ba wane ne a ciki, an yi ba za ku lawan arziki. Dole in dai musulunci za a bi to ko sai an ɗora shi kan karatu. So da kanan aikinsa kawai bai gushe ba mulaziman nil istigala fil ulumi wa nashari ilmi kuma. Shi yana nashi karatun ya fahimta ya yi nazari ya yi wane ne kuma yana yaɗa abin da ya karanta ya fahimta. Wata sanifar kutubi da rubuta littattafai. Wa ifta'in nasi bil kalami da yawa mutane fatawa da baki. Wal kitabatil mutawwala da dogon bayani. Wal ijtihad fil ahkam shar'iyya. Fa fi ba'd al ahkam a wasu daga hukunce hukunce yufti bima adda ilayhi ijtihaduhu. Yana fatawa da ijtihadinsa. Min mawaqif a'immatil madahib al arba'a daga matsayoyin mazhabobin nan guda huɗu. Bai wani mazhaba daga mazhaba ba, amma dai shi Hanbali ne. Wa fi ba'dha yufti bi khilafihim, wani lokaci yakan saba masu. Wa yukhalifu al-mashhura fi madahibihim. Wa jama'ul hanabilata min salihiyyati Dimashqa wa ghayriha wa ashhadu ala anfusihim annahum ala mu'taqad al-imam Shafi'i. Wa jama'ul Hanabila wa hanabilata min salihiyati Dimashqa anguwani wa gairiha, aka tara Hanabilawa, ainihin suka tara Hanabilawa daga wannan anguwa ko a ce garin Salihiyya Dimashqa wa gairuha, wa ashhadu ala anfusihim, suka shaida ga annahum ala mu'taqadil Imam Shafi'i, so aqida su ta Imam Shafi'i. Qala Salahu Safadi kana kathiran ma yanshiduni tamutu an-nufus bi awsabiha wa lam yadri quwwaduha ma biha وما أنصفت مهجة تشتكي أذاها إلى غير أحبابها. تموت النفوس rayuka ka mutu Bi awsabiha, da ciwo kansu. Wasa ba ciwo ba, jami'in su awsab, rayuka kan mutu da ciwo kansu. Walam yadri uwaduha, masu duba su ba su san ma biha abin da ya shafi zukatan nan ba ko rayukan nan ba. Wama an safat muhjatu, ma'ana zuciya, jinin da ke cikin zuciya ba ta yi adalci ba. Jinin tashtaki azaha, tana kai kukan abin da ke damunta ila ghairi ahbabiha, zuwa gaba masoyanta. Ai kaga wannan ba Hanabila da ba suka kowa suka ce sun haɗu su aqida su Shafi'iyawa. To shine musu irin wannan baiti. Wa Aisha da ala lisan al-fuqara, kuma yayi waƙa, yayi wani baiti akan harshen talakawa, yana yi kama yana magana da bakin talakawa. Jama'atar turqi, ya ce wallahi ma faqaruna ikhtiyaru wa innama faqaruna ittiraru, jama'atun kulluna kusala wa akalna ma lahu khiyara, tasma'u minna idha ijtama'na haqiqatan kullaha fashara. Yace wallahi Allah kenan, ji Bahaushe yakan ce Allah kenan. To wallahi ma faƙaruna ikhtiyaru, talaucin mu ba zaɓa muka yi ba, ba mun zaɓa ne muka zama talakawa ba don bautan Allah. A lalace ne kai kai mu haka go shi haka yake. Talaucin mu da mutum ya zauna ɗin nan bai da kuɗi, ba wai tsoron Allah ne sa ya zama haka ba. Go oh, wa innama faqaruna ittiraru, dole ne mu zama talakawa, ba tsoron Allah ne sa muka zama talakawa ba. Ai da na ga dama da ya ce ga hagu in ji yara. Kuma haka muke talakawa, musamman sai ke ce mu keɓin ƙabilan mu. Talaucin da muka tsinci a kanmu ba wai tsoron Allah ne yana mana kuɗi ba. Ka dubo, to da ya zan yara ne, kada in yara da kuskure. Ka dubi arewa, ka dubi kudu, ka dubi yamma. In ana maganin tsagwaron tsabar kuɗi, malam, ba a samu a ciki. Wani isha'atu ana cewa menene, wani ne yake ba ma guda ma na san shi, amma kila ƙididdigar da ce ma cewar a kullum akan samu waɗanda suke kai kuɗi banki miliyan 100 ne ko miliyan 100. A kullum za su kai miliyan 100, mutum 5,000 a arewa a kullum. Santa tunda lissafin an same shi ta santar ba, a kullum zai shigar da miliyan 100 a kan ɗansa. Sai aka ce a ɗaya ɓangaren ana samun ainihin mutum 100,000, a ɗaya ɓangaren 50,000. Muna nan 5,000. Cibiyar ƙasa inda ta zauna kafin ta je Abuja, nan ne ake samun mutum 100,000. Wancan ɓangaren wanda suke sai da gwanjo a da su ne masu 50,000. Amma da aka je cibiyar ƙasar da aka raba 100,000 can, su wa'yancan wanda ba sa baccin safe suna da 50,000. Kaga an sun haɗa da ƙasansu da na can 100,000 suke da 100,000. Muna da 5,000, can inda wurin yake suna da 50,000. To mana ina kuɗi? Sai ta bakin wani da zumuntar da mai ke ce mutumin da ke cin bashi ɗinki. Bashi ya ci bashi ɗinki. Tana ce masa talaka. To ya san ko inda duniya ne mana fitin kawai. To me isa muka zama haka talakawa? Ba zaɓa muka yi ba. Ba wai tsoron Allah ne ya sa muka zama haka ba. A'a, mu abun da ya same mu jama'atun kulluna wasala.
Sai Ibn Taymiyya mun gode. Kai mana nasiha. Amma da muna da rai laqad asma'ata launa dai ta hayya walakin la ruha liman tunadi. Inda ana magana da masu rai gaskiya da sun ji. To sai dai wanda ake magana da su matattu ne. Ba abin da muka iya sai hasada, baka isa ba, ni ne shugabanka. Shi muka iya. Inda za ka ɗauki abu ka damƙa ce to gashi na raya mana shi, malam zai gudu. Daga inda ya cinye abin da ke ciki zai da zai. Ya ce mutane ne suka ƙi, mutane ne an gaya musu sun ƙi, saboda haka tun da sun ƙi, kai ma shi ya tafi ya barka. Nan ko ya rusa wurin. Musibar mu jama'atu nahanu kulluna kusala. Mutumin da baya tashi daga bacci sai ƙarfe 10. Duk da manya-manyan nake abin nan, ba ma wa'ancan ba, mu karan kanmu talakawa haka ne. Talakawa hatta 'yan kotu yau. Har kotu 'yan kotu yau. Wanda zai fita ne samun abin da zai ci a yau. Malam kusa da ya sa wanda zai ci sai dai koma abin nan. Ba wai mun yi haka ne ba saboda dogaro da Allah, don mu koma mu ci gaba da bautar Allah, mu ci gaba da in ban da hira mai muka sa gaba, mai muka sani daga hira sai hasana. Baƙin ciki wa junanmu, baka isa ba, wanda duk ya ɗaga a kuɗi za su faɓo shi ƙasa. Wanda duk ya ɗaga a wajen ilimi zai tashi taimaki jama'a za a wurgo shi ƙasa. Za a je a kai shi inda za a halaka shi ko a ƙoƙome shi ya zama ba gaba ba baya. A fasa 'yan jama'an da ke tare da shi mai sauraron nashi ma duk ba a san yadda aka juyar da su, a mayar da su wasu saniyar ware. Wa aka zauna malahu iyalu. Shin mu bai da mizani? Nan kan ba za ku yadda ya bayani shi ba. Muna cin abinci sama da uku ma. Ko? Wanda cin abinci ya kamata biyu. Safe da yamma. A'a, hatta ukun da muke akwai ƙari. Bai da iya. Kaga ai abun da Ramadana ta ba mu tarbiyya mu dinga cin abinci sau uku. Da safe da yamma. Da asubahi lokacin sahur, lokacin da aka sha ruwa. Shi ne aka ba mu training na duk shekara sai mun jaddada wannan training na wata guda. Kowa da kowa. Rabu da mai azumin nafila kai kaɗai kake kayanka. Amma kowa sai ya yi wannan. To amma a Ramadanan namu da muke Ramadanan inda muke koyon tattalin arziki a Ramadana, mun fi kashe kuɗi a Ramadana. Don ya kamata in kana kashe 5,000 a wata, to a Ramadana kyanta dai zama ko uku ko?
2,500. 2,500.
Ban ji ba.
2,500.
An ba ai ba rabi na ce ba. Ba rabawa ne ba. Ta ce to ya kamata a ce ya koma 2,000. Don da kaga a rage, ba rage ne ba.
Na'am.
Don da kaga uku ake cin abinci, ka ɗauke ɗaya. Don da ka ɗauke ɗaya sun zama biyu. To kaga dole dai a rage, a ɗaya rage ɗaya bisa uku. Kyanta ma da a ce 6,000 na kai shi. In na kai shi 6,000 sai koma 4,000. Tunda dai an cire ɗaya bisa uku. To haka muke a Ramadana. To sai dai adama mai littafi. Adam mai littafi.
Ka sha faɗa malam nake cewa ni.
Eh?
Na ce ka sha faɗa amma ni har yanzu ban iya wannan aiki.
Ni ma da nake wani ban yi ba. Amma dai magana haka take don ban yi ba ban daina baki. Ko da misalin za ka ware, to dai ka tabbatar kai 4,000 za ka ci. Wancan sadaka ka yi, wanda kai sadaka ka kasa shi lissafi. Tunda ba ciyarsa kai ba, sai ya ci nake kai. In ma misalin a Ramadanan nan ka kashe 10,000, to ya zama 6,000 ɗin nan sadaka kai da su, amma ba shi kai ba. Amma naka abinci da ya kuma 6,000, ai 4,000.
Akan
Fa subhanallah, na'am.
shi wannan bayani da
Har lokacin.
Inda yake ɗin.
Wallahi ma har lokacin to tun daga shekara 700 da mai kuka ce sai da muka faɗo lokacin ko 700 da mai? Eh, 80 ko?
81.
Har tun lokacin malam musulmai muka samu kanmu haka. Sahabban manzo Allah ba su rayu ba. Tunda a lokacin su an gama kama duniya gaba ɗaya. Ka san sahabban manzon Allah ba su kare ba sai da suka je mahudar rana. Sai da suka zo mafaɗan rana. Sai da suka kai tun Fargana sai da suka zo Gana. In dai gabar da yamma ne yadda suka kure ta. Kudu da arewa ne dama can ba a yi maganar shi ba. Annabi bai magana sa ba. Amma sai a nuna masa gabas da yamma. Eh, gabas da yamma. Sai da suka zo a wancan lokacin. Amma da gama gwada tun da wajen sama da shekarar 600 ne da wani abu. Inda lokacin Magolawa ne. Mana shi ne. A wancan lokacin kaso akwai aiki. Dole ne mu yadda magana ƙasa sun muke.
Ya keɓanta ba ne malam kenan akan Hausawa kawai.
Eh, yana gaba yana abun nan. Sai dai idan muka kalla ai ka san in ka lura kowanne mutum wa yake wa magana? Kabilarsa ko? Eh, kaga ai wancan abun da suka yi bai zama hujja tun da sun zama haka mu bari mu zama haka. Ko? Sannan kuma su yanzu duk wanda ya tashi yana magana za ka ji yana magana yankin su ne, yana magana yankin su ne. To tun da mu ba mu yi rubutu ba, ai kaga ma yi magana yankin mu ko? Ba muna son sai duniya ta tashi ba za mu tashi. In duniya ta kwanta, me ya laifi in ya zama mu ne muka farkar da ita? Ga kaddarawa. Ai ba yi laifi ba. To haka. Hasana hasana. Jama'a kulluna kusala. Wa akaluna fa ma da u'iya miya tasma'u minna idza ijtama'na. Za ka saurare mu muka je miti. Ya zai kuka ji kuka fara tsara miti. Ina ciki a tsara, a tsara, a tsara. Tun daga can lokacin tun ana aiki. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi hanya kaza, za a ba da ruwa kaza, za a ba da wuta kaza, daga lokaci kaza an kawar da talauci kaza, duk an yi ilimi kaza, duk an zama kaza, an daina amfani da kaza sai da kaza sai da kaza. Lokacin yayi ba ɗaya. Ba ɗaya a cikin duk abin da aka tsara nan. Duk tsare-tsaren da aka tsara na ba ɗaya da aka cin masa. Idan ka je ka halarci mitin ɗinsa za ka ce kai wa'annan sun ci gaba. Sai ka dawo ka same sai ka ba abin da suke da shi. Cikin su akwai sauran masu yawa tsara saboda talauci. Tasma'u minna. Za ka ji mu. Idan ma'ana baka taɓa samun yanzu mutum yana ina wurin shan shayi yana ba shugaban ƙasa shawara.
Ai mu ne malam.
To mu ne a to. Sai wannan gwamnati mahaukaciya ce. Ba wawa ce ba, ga yadda za su yi, ga yadda za su yi. Shi kuma ina sai da rake har yanzu a baro bai samu hilas da yake sai da rake a cikin nan. Ko? Har yanzu rakensa a baro yake kasawa ba ma kila wani ma bai da baro. Teburi ne ya je yake sai da raken a wurin. In an kwashe tebura ya Allah ya isa. Da ce teburin nan sun yawa a kan titi, to ne mai teburi ɗauke teburi ce to wanda ya isa Allah ya tsine wa, Allah ya tsine wa.
Malam ma na haya ne.
Eh, ba aya ne da ɗamin.
Akarmakalla.
Malam.
Akarmakalla, irin abin da muke ba su gabanin nan za a tsaye da mu gobe alƙiyama mu maimaita.
Dole a yi duk ɗan siyasan da muka san mun zaga to ko za a yi da mu gaban shi sai mana shari'a da shi. Ya ci naman shi kenan. To amma ni abin da ya bani mamaki kai in nan baka gyara kanka ba.
Amma kana ba wa shugaban ƙasa shawara, kana ba wa gwamna shawara, gidanka ya faskare ka.
Haka ne.
Akan kalla ba shawara yake ba shi, ina yi da shi ne dan ba zai ji ba.
To kai ga shi nan tunda yana ce in ba ma wai kaga ai a wurinsa da shugaban ƙasar zai ce to duk Allah ga ya min yadda zan yi, ina jin zai iya bashi shawara. A shagon teloli ne nan ne duk da ka sana tara jama'a, ko a kasuwa a rumfuna, a wurin masu dabbobi, tunda suna da sarari inda za a dinga haɗuwa. Kowa ma'aikacin gwamnati ya dawo ya zauna, mai yin da ya dawo ya zauna, mai ɗan soya soya dankalin ya soya dankalin kawo masa su ci dankalin su. Daga na ci gaba da bawa da shawara yadda za a tafiyar da duniya. A nan wurin kulluna kusala tasma'u minna idza ijtama'na haqiqatan, amma kullaha fasharu. Inda za ka lura ko da shawara zai baka, in ya tashi baka shawara sai zai baka shawarar da za ka halaka, amma ba ya baka shawara mai rai ba, shi ma bai san mai ran ba. Shawarar da zai baka inda za ka ɗauki shawararsa gaba ɗaya abin da ke hannunka zai narke. To shi yana da shi. Shi ma bai iya ajiya ba ta ɓangaren addini, bai iya ajiya ba ta ɓangaren duniya, bai iya ajiya ba ta ɓangaren kaza. To ya zai baka shawara? Larabawa suka ce faƙi da shi ila yau kai. Hausa suka ce in kora tana maganin zawai to yi wa kanta.
Akramakallah.
Malam.
Gaskiya wajen zagin shuwagabanni da tsine musu, malam, mun yi nisa a ciki.
Ai wala kowa ma ba wanda ba.
To yanzu menene mafita ne, malam? Don gaskiyar magana ba wata awa guda da
Wallahi ba na sai dai mu koma ga Allah. Ai ba zagin shugabanni ba kaɗai, zagin malamai ba.
Haka ne.
Na'am.
Ko ɗan acaɓa ka hau bayan ɗan acaɓa kuna hira da shi, in ya saki baki ce wa ilala ta ƙasar nan, ina ga sai an koma ga Allah, an koma da ce malaman nan su suka bata kowa. Malaman nan su ne halaka ko in ka sake zai ce maka malam wane kaza yake, malam wane kaza yake, malam wane kaza yake, me wannan? To kai me yasa baka zama malam wane ba, kai kuma ka gyara? Wa aka bari? In aka gangaro ce attajiran nan su ne kaza, aka so ta su a gaba, shi kai na zama wani shi lafiya salau. Amma zai ke ce maka ka ba su a nan su ci a nan, mu ma ci a can. A haka. A haka za ku ci a can. A dai shafa da kyau. Hakan gaskiya ta wuce dariya, abu ne inda akwai ruhi kuka ya kamata yi. Saboda dai wannan abu duk da ake faɗi muna cikin tsaro. Kuma Allah ba zai yafe mana ba sai mutu ba. Taubatun nasu sai mun gyara kanmu nan da mu mutu. In kuma muka ɗore a haka, to ko za mu je za mu yi mamaki a lahira. Mu ba a duniya ba, mu ba a lahira ba. Sheikhul Islam wannan kenan. Akwai wani bawan Allah Sheikhul Islam, an gama magana Ibn Taymiyyah, kuma a wannan rayuwa ta Ibn Taymiyyah akwai wa'azi a ciki. Musamman wanda yi na ƙarshen nan dukkan rayuwar shi wa'azi ne. In gurgudu, amma na ƙarshen nan ya yi wata bakan damiya ga duniya ta musulunci.
Akramakallahu. Ni wannan karatu kamar yana tabbatar mana ba mu gane inda aka dosa.
Me?
Wannan karatu kamar yana tabbatar mana ba mu gane inda aka dosa ba.
Eh. Kaman ba mu gane ba. Domin dai wannan hanya ba a kanta ake ba. Kuma ba a da niyyar hawan ta haka kake da nufi? Eh?
Na'am.
Ba mu da niyyar yanzu to mu baro yadda muke mu canza akalan rayuwar mu kama wannan duk da akwai wahala. Wannan magana inda duk wanda ya fahimci wannan karatu ba zai iya yi wa gobe mu yi shi ba. Ba zai iya baɗi mu yi shi ba. Sai dai kawai mu sako tushe mu danno. Allah mai iko dai ya gaggauto mana da nasara. Tunda wa ma huwa inda lahi bi aziz. In ko ba mu samu nasara ba dai Allah ya ba mu aljanna mu mutu a kai. Don mu samu tsira. Mu tabbatar da mun gyara.
Don kan dole ne mana sai mu dawo don kuma magana gana kan Allah hakika ba kan ba. Tunda menene da ce mun gane haka muka ɗauko ba mun nan ma da niyyar yin haka. Don duk abin da ya shafi wahala ba ma san shi a ko'ina. Ba mu son wahala a addini, muna son sauƙi ne. Wanda duk ya kawo mana wani abu da ya kama da daidai za mu ɓata shi daga sama har ƙasa. Ba mu son wahala a aiki. Aiki na gwamnati, aiki na masu aiki na kamfani. Aiki namu na kanmu mu karan kanmu da kanmu na masu zaman kansu ba mu son wahala. A komai muna son ne mu same shi a banza, a yi masa dubara, a tare nan a tare nan, kawai ya tabbata ina gida dinga zukar abu. Me isa aka fi yawan yaudarar mu? Yanzu ce sa kuɗin ka banki kawai sai a yi maka kasuwanci kawai ka dinga ci kai ka ci gaba da yawon ka. Sai maza Allah ba da sa'a. Duk wani 419 da ya taso mana sai ya ci mu. Mana rana a tsaka fa wani ba nan ya zo cikin gari ba dinga ce mutane an shiga matsala, gwamnati ba kuɗi, talaka sun shiga wahala, ko zo a taimaka muku. In ka ba da 1,000 nawa yake ba da? 9,000 ma ko? 2,000. 2,000. Daga nan ka bashi miliyan 1 za ka samu miliyan 2. Sai mata sun shiga wahala. Sai taimaka musu. Mana ya dinga tara jama'a, ya dinga tara jama'a har aka yi hira da shi a kafofin watsa labarai tun da dama abu ne shiryayye da waɗanda suke sauraron nashi. Da ya gama haɗa kan wasu ‘yan ƙwandaloli ya tsallaka har ya zuwa san yadda ke. Ya za a yi kana musulmi a ce a baka ba da 1,000 baka 2,000 a matsayin ka na musulmi, aiki mai kai masa? Kai ba musulmi ne ba? Aikin ta in za a damfari wani ma a damfari wanda ba musulmi ba. Amma kai musulmi bai kamata ya maka gaci har da yan islamiyya har da almajirai. Mutum ya tarkata ya kai masa zai samu 2,000.
Karamakallahu, ni wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne a nan, domin shi wanda ya irin wa'annan, cikin wanda suka irin wannan halin, akwai wanda ya shahara, wanda ya fi shaharan a cikinsu.
Eh?
An kama shi akan wannan laifin, gwamnati ta kulle shi a prison. Amma yana prison kuma ana zuwa kuma ya ci gaba da yi.
A prison ɗin yake yi.
A prison a kulle mutane kuma sun ci gaba da zuwa wajen.
Sun ci gaba daga dubo shi.
Ya ci gaba da yi kuma a kulle.
To wannan waye, to kada mu zama alƙalai. Na hana mu zama alƙalai. Da san ce wannan waye da laifi. Wannan dai sai da can zai sauƙaƙe. Magana ta kwaɓe a malam kenan.
Ana yi magana ba daɗi.
Ba daɗi.
Har da hukumomi masu shari'a ma sun shiga ciki.
To
Su ma sun kai nasu.
ka duba ka gani. Ai abu mana in aka ci gaba da magana wani sai ya ce ni ma to don Allah ka kafa ne. Mu tsaya nan. To amma dai yanzu wanda aka yi wannan karatun da shi yanzu a sake zuwa gobe a ce masa kaza yadda. Sai dai da zuciya biyu da mai ke zaune. Tun da wanda yake zaune kawai yana so ne ya ji me aka ce. Yana ganewa bai gane ya ce alhamdulillah muna nan muna goron sallah, wallahi abun da daɗi za mu je mu zauna sai 10 ta wuce za mu dawo gida. Wallahi abun da daɗi mu je mu zauna ba wani abu ya zo fahimta ba. Sheikhul Islam.
Akramakallah.
Kuma da ya ɗora nan.
Nan akwai abin da ban gane ba na bayan wannan matsala ta shaddu rihal da aka hana da su suke sokewa.
To. Na shaddul
Rihal ɗin da suka hana ba suke nuna kamar bai da kyau.
Eh, ba a ya ce bai da kyau ba.
Eh, yadda dai suka fahimta su.
Eh, abinda suka fahimta su sun fahimci ya hana ziyara.
Yawa. Kuma suka ce duk wanda ke ƙudurin irin nashi jinin shi ya halatta.
Eh.
To nan da aka ce wa jama'ul Hanabila min salihiyati Dimashq wa ghayriha.
Eh, so ma'ana Hanabilawa ma suka taru suka ce su suna kan mazhabar Shafi'iyya ne ba ruwansu da Ibn Taymiyyah.
To gwamnati ta nuna kenan kwata-kwata ita Hanabilan kamar a daina yin ta kenan ko kuma?
Ba Hanabilan ne aka hana ba. A'a, Hanabilan ma sun yadda shi. Ka gane ko suka ce su karan kansu ma ba su sun bar ma Hanabilan su aqida su ta Shafi'iyya ce ba aqida ce ma ta Hanabilan ba, ta Shafi'iyya ce domin Ibn Taymiyyah ya bata masu. Ba hisa can bai ta yake cewa ainihin ya ce abin bakin ciki rayuka za su mutu da ciwo.
To a Gida ma bai samu taimako ba.
Haka yake. Ai ni ma haka muka ta maimaitawa a ciki.
To akramakallah, suna tsoron gwamnati kenan kar ta musu wani abu.
Oh, wannan kuma wani abu ne daban. Ba su ce ainihin abin nan ba, inda magana tsoron gwamnati da ga dai abin da ya auku. Yanzu misalin an ce maka, an na buga wani misali wa wancan da ya tambaye ne, ko a yanzu ai muna da irin wayannan ɗin naku ne za su juye su ba da ku. In ka je wajen inda ake kai sauke-sauke, sai ka ga masu kai suna zuwa suna sukan ku. Ɗin nan naku ne, iyayenku ne, ko menene ɗin ku ne, ko wanda kuke zaune tare da su ne, gwamnati suke jin tsoro? Ai ba gwamnati suke jin tsoro ba. Hassada ne da baƙin ciki da menene duka shi ne hassada. Ai wannan ba wani abu ne da zai iya warware kawai in dai sai dai ka tsaya kai ka kallo ka ce kamar wani hadiri ne ya taso yana karya itatuwa, yana zubar da ruwa, rafuka na kawo, ka tsaya ka kalla gaba ɗaya za ga abubuwa da yawa. Akwai abin da ba za ka gaishe ba sai an nusar da kai a ciki.
Akramakallah, hasaran kenan.
An ce ma abun da ya komai dai ma ka faɗi. Abun da yawa wannan dai na cikin hasada. Yanzu ku bari mu je mu samu wannan ƙari, kila mu ji wani abun kuma daban. Shaykhul Islam Ubayd ibn Ya'ish. Wannan bawan Allah kuma shi ma Shaykhul Islam wanda ake ce masa Ubayd dan wajen Ya'ish. Eh? Abun kunya. Yurwa Ammar ibn Raja. Yana ce sami'tu Ubayd ibn Ya'ish yaqulu aqamtu 30 sana. Tunda ana magana ne me yake da suna babin jajircewa magabata ko akan addini, akan imani, akan ilimin nan na tazkiyatun nafsi. Shi wannan ake cewa yana cewa na zauna shekara 30 ma akaltu biyadi billaili wajen neman ilimi. Mana saboda nacin karatu bai sanya shagala lokacinsa, bai sanya asarar lokacinsa, bai ya shekaransa 30 bai ci abinci da hannunsa ba. Saboda kai asarar lokaci. Wato yana da gata. Yau za a ce gata masoya, ba wai gata na dukiya ba, ba gata na kaza ba. Kanat ukhti tulqimuni. Yar uwata ke lankwama min abinci. Wa innama aktubul hadith, ana rubutun hadisi. Tunda me abin da yake nema luqaimatu ne yuqimna biha sulba. Kafa Ibnu Adama luqaima. Ya za ka yi da abincin mu? Ya za a mai karatu? Ya za a mai fasaha? Ya za a yi masan makiyan mu? Ya za a yi masan ciwon da ke damun mu? Yawa ma yana ce to ma ba mu gane to ma masu irin wannan rayuwa ku dubi abin da muke ciki. Irin wannan magana an yi sai a ce na ce ka ci, ni ban ce ka ci abinci ba. A ba ce ka ci abinci ba, za ka ci abinci, amma cin abinci da tsari, abincin da za ka rayu. Kamar sa suke magana. Sami'tu Ubay aqamtu 30 sana ma akaltu bi yadi bil layli. Ai yanzu ba kama koma ta ka ba ta baka abinci da daddare. Ta kuma gidanka akan haka ce to yanzu abin da za a yi ta ka abinci ce zauna. Ba magana ba wai ta zo maka ta zo ta maka surutu. In ta shigo laburare kawai wurin ka ɗin nan ta zauna kana rubutu ka kaskanta ka ta ɗauka maka abinci tana baka cokali tana ce ya shirya ka. Ta ɗauko yar buta ko menene ta baka ruwa ka sha shi kenan ta tashi ta tafi ta baka wuri. To na ji sai dai to da zamanin wancan zamanin ne ka sayo baiwa. Kamar na jin ko baiwa ko za ka yi ta canzawa. Don da sai ta yi masu surutu ko ta dinga motsi. Kai kuma mai rubutu ba ka san motsi. Ta zauna shu kamar babu kowa a ɗaki. In kana son ko za ka yi karatu dole sai ka ci a ɗakin kowa ya fita.
Shine mafi sauƙi. A ce kowa ya fita. To kafin su fita ɗina suna ya ce minti 30 ba su gama fita ba. Wannan ya fita ce na manta kaza, wannan ce to ga kaza ɗin ka shi ma ba ka so, yaya to ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba, to yi ma kaza ma kaza. Kai ƙarshen ta dai sai ka yi fatattake su to sannan su fita su ba ka wuri. In ku ba haka ba to kakka je gidanka. In ku ba ka je gida ba ai dai ka ci da hanka. Ina jin dai ban zaƙe ba, da wuya matar ka ta shekara 1/3 tala 10 tana baka abinci ba ta fasa ba. Don akwai wasu matan su ba su yi musu abinci. Ta yi abincin da za ka ji ba za ta iya ba. Ka je ka sayo ta yaɗa ka. Ce ka sayo mai daɗi ka ci ka kai musu mara daɗi. Kuma ka je gidan ka ce ina abinci, to bari a girka. Amma ai ka san jiya ba yanzu ka ci abinci ba. To shi kenan daga yanzu yanzu zan dinga ci. To in ku ta abincin ta gama to sai ka zauna ka ci. In ku baka zauna ka ci ba gobe ta ke jiya da na yi baka ci ba. Tunda za ka ce a yau gaba ɗaya na yafe cin abincin saboda sawun giwa ya take na raƙumi. Abincin ba zan ciwu ba domin mushkila kaza ta danne wannan mutum, gobe ba za ta abincin ba. Sai ta ci jiya da aka yi baka ci ba. Me yasa yau ma na ɗauka ba za ka ci ba. Amma da na san za ka ci da na yi maka. Ka yi shiru in baka mai da hankali ba faɗa cikin gida ka ɗaya ishe ka. Sai dai ka nemi hanyar da za ka sagale faɗa. Sai dai ka sagale shi don ba mutuwa yi ba. Ka tattara ka sagale shi ka nemi yadda za ka yi. Ga lokacin da an san lokacin da ka za a tsara kaza na yi kafin lokacin na an tana dama. A'a yau kam abincin bai ci wace Allah sarki. Bai ci bai ci ba hidima ce ta yi wa Allah ya kai mutum bari a tare na gaba. A'a shi kenan. Amma wannan ba wai ta tuka abincin ta ajiye maka shi ka same shi a kan kari ba a kan kare ba. Yau sai yau ya kamata a ɗan ƙara. Akwai a kan kare, akwai a kan kare.
A ƙara yin Hausa ba. Hausar ta biyu ta ɗan yi zafi. A kan kari.
In ka ji an ce maka akan kare, ce kai mai abun akan kare ba akan kare ba. Mu can Hausa mu ya ce to ka yi masa abun ba sai ya ka ɓata masa lokaci ba. Ka sami same shi daidai da ke neman shi. To a'a ba ta san haka ba. Ƙarshen ta to sai dai ka ɗauko daga ƴar wa'incan ɗin ita za ta yi maka. In dai ka ɗauko wa'incan za ta yi maka kafin su zuga ta. In kuma ka ɗauko ma'aikaciya ce za ta yi maka amma fa baka da sirri. Da inda ka motsa za ta ce ranka ya daɗe. In kana son a sama baki za a sama ka baki. In ka ce kar ta yi magana ba za ta yi magana. In ka ce ta yi tsaya nan za ta tsaya. In ka ce ta tashi ta fita daidai lokaci kaza ta dawo za ta koma ta zauna tana kallon agogo lokacin na yi za ta dawo. Amma ba na wasu ba.
Mm.
Yau ni ma na canza salo.
Mm.
Ma akaltu bi yadi bil layli. Da ina ta tunanin wannan kalma. Kanat ukhti tulqimuni wa innama aktubu al haditha. Wannan ya isa haka. Wannan a tarihinsa ya wadatar.
Mm.
Kuma akwai fa'ida cike na neman ilimi za ka ce to ni dai yanzu Allah dai ya sa haifi mai ilimi. Ni kam ta tsallake. To kuma wanda kake wa tanadin shi kuma gashi nan. Abin da kake masa tanadi da shi ko wanda ke so daban. Al-Faqihu Ibn Nafisi. Akwai wani bawan Allah Ibn Nafis. Yaqulu Burhanuddin Ibrahim Rushaidi kana al-Ala ibn Nafis rahimahullah idza arada tasnifa in ya yanke zai yi rubutu.
Tudau lahu al-aqlam wa bariya. Kaga yana da bayi. Imma bayinsa wa imma matarsa wa imma ‘ya'yansa. Za a shirya masa alƙaluma feƙaƙƙo. Wa yudiru wajhaha ila al-ha'iti. Hancin alƙalami yana kallon bango. Hancin takalmin wajen ina kallon bango. Kaga ba zai cake shi ba, ba zai menene ba, akwai dai hikima tsara haka. Wa ya akhudhu fi tasnifi, ya fara rubutu imla'an min khatirihi. Yana imla, yana kawo daga tunaninsa. Ba da muke ta magana sake-sake ba. Muka same shi a amalul qulubi, can muka tsance shi a tafakkur a cikin minhajul qasidina. To abin da ya tara ya tara ɗina shi kawai yake zubawa. Alƙalamin zai ta amai, ita amai. Wa yaktubu mithlu sayyi, ina rubutu yadda ka san malalan ruwa. Idan hadara, in ya gangaro. Fa idza kalla qalmun, idan alƙalami ya dakushe, wa khafiya, ainihin ya sako-sako, a rama bi zai wurgi da shi. Wata na wala gairu ya ɗauki wani tun daga sunan azube. Wannan da ya tadda biro ya zai wanda za ka yi zaka a ajiye su ga sunan guda ɗaya ma ƙarshen ta sai ka ga yare. Li Allah ya zai'a alaihi zama, don kada ya ɓata lokacin fekewa. Fi baryil qalami. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah yana daga cikin ainihin jajirtattu a fagen ilimi. To dai a hanyar zuba mu gushi ba, muna magana ne akan awwalan talabul ilmi ko? To wa'annan su ne matsayin jajirtattu akan ilimi. Kana rahimahullah idan akala nama fi qamisil akmami thumma yaqumu. Idan zai yi bacci, yakan yi bacci a cikin dogon riga mai hannu. Kaga ai ba miƙewa ba sakewa. Babu wani kayan bacci na musamman wanda za ka wahala, wanda zai wahala. Eh, idan akala ba shine in ya ci abinci. Ba shi ya ce nama fi qamisil akmami, sai yi bacci a dogon riga irin mai hannu. Saboda ai kaga ba walwala. Thumma yaqumu, nan take ya tashi. Fa yusalli adh-dhuhra, yayi azhar ainihin fi baitihi. Wa yaktubu fi tasnifi, yayi rubuce rubuce ila al-asr. Thumma yakhruju fa yusalli al-asr, ya fita ya salla al-asr a can. Wa yajlisu lin-nasi yaqra'u, yana karantarwa, wa yaqra'u. Ainihin me yake da ya qara'u wa yaqra'u, a karanta masa dai, a karanta ko ya karanta alaihi, ya qara'u alaihi ila al-maghrib, har zuwa magriba. Don da wani zai biya ne ya karanta mashi, wannan ko zai za a karanta ne. Thumma yajlisu lil fiqh, bayan magriba, tsakanin magriba da isha kenan, ya zauna fiqh. Wa darsu bayna yadayhi ila al-isha ila akhirati. Agalabiya isha su ba sa yin ta da wuri. Wannan karatun magriba da isha kenan abu ne sananne da ɗaɗɗe kuma ko ina a duniya. Thumma yadkhulu manzilahu, daga nan aka tashi take sai ya shiga gida, ba a tsayar da shi. Wa kada qassama laylahu, can daren ya raba shi, wa naharahu, da wani fi maslahati nafsihi, don kansa, abin da zai gyara kansa, wa dinihi wa khalqi wal khalqi fi dini ko wal khuluqi da halayensa. Wa qala al khatib al-Baghdadi rahimahullah: sami'tu Samsami Yaqulu inna Ibn Jarir, shi wannan har yanzu dai kabarin ne, makasa 40 sana yaktubu, shekaransa 40 yana rubutu, fi kulli yawmin minha 40 waraqa. Sai dai waraƙa irin tasu ce har yanzu, ainihin irin tasu ce waraka, duk da za ka ji ta mai tsawon kaza, mai faɗin kaza, mai menene kaza, kullum sai ya cika takarda 40. Ke wa min aqwalihi, daga maganganunsa, qala Ibnu Khuzaimata: ma a'lamu ala adimil ardi a'lamu min Ibn Jarir. Ni dai ban san wani ba a duniyan nan da ya fi sanin daga ɗan Jariru a lokacinsa. Wa min ajalli kutubihi, daga cikin manya-manyan littafansa, a tafsirul kabir. Qala anhu Nazazi: kitabu Ibn Jarir rahimahullah fi tafsiri lam yusannif ahadun mithluhu. Wani bai yi kwatankwacin sa ba. Wa qala Abu Hamid al-Isfira'ini: law rahala rajulun ila Sin, inda mutum zai tashi a ƙasa ya je China a wancan lokacin, hatta ya hasula ala tafsirihi, don ya samo tafsirinsa, lam yakun zalika kathiran, ba wani wahala yi da yawa ba. Bari da mu bari haka, gobe ma gangara tunda mun tsallako can al'imamu Muslim. Muslim dai wanda aka sani. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.